To yau a cikin shirin insha Allah garaɓasa ce ta musamman muke ɗauke da ita. Malam zai lissafa mana waɗansu ingantattun hadisai guda 50 da suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke bayanin falaloli da garaɓasa iri-iri da mutum zai samu idan ya aikata waɗansu ayyuka na ibada. Akarmukallah, bismillah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da sauran mutanen kirki har zuwa ranar alkiyama. Masauraranmu a cikin wannan shiri namu, wani laƙani ne zan bayar wanda za mu kwashi romo daga raɓasasa domin ni na samu lada ko ma ku samu lada, mai ɗaukan nauyin wannan shiri shi ma ya samu lada, da kuma duk wanda ya je aiki da shi mu samu ladan aikin da ya yi da waɗannan falala guda 50 da na tato daga ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga su kamar haka. Hadisi na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya karanta ƙul huwallahu ahad sau 10 a jere, Allah subhanahu wa ta'ala zai gina masa katafaren gida a gidan aljanna. Sai Sayyidina Umar ya ce, ya to in haka ne za mu yawaita faɗar hakan da yawa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah shine mai yawaitawa, Allah shine mai tsaftacewa. Wannan yana cikin alsilsila sahiha ta Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani da sanadi ingantacce. Da haka wannan hadisi kenan yayi magana akan falalar mutum ya zauna ya karanta qul huwallahu kafa 10, Allah zai gina masa katafaren gida aljanna. Hadisi na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya karanta suratul kahfi ranar Juma'a, Allah zai haskaka masa da haske har zuwa wata juma'ar mai zuwa, yana cikin haske, yana cikin farin ciki, yana cikin jin daɗi. Wannan yana cikin Sahihul Jami'us Sagir. Wannan hadisi ya magana akan falalar karanta suratul kahfi duk ranar Juma'a. Da haka mu tashi mu karanta suratul kahfi ranar Juma'a, za mu samu haske da alheri da annuri da farin ciki har zuwa wata juma'a mai zuwa. Hadisi na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya haddace ayoyi 10 na farkon suratul kahfi, Allah zai tsare shi daga fitinar dujal. Yana cikin Sahihul Jami'us Sagir. Da haka wannan hadisi falala uku ya kawo. Falala ta farko, falala haddace ayoyi 10 na farkon suratul kahfi. Falala ta biyu, zai zame wa mutum tsari da kariya daga dujal da fitintuninsa. To in ko za a tsare ka daga fitinar dujal, ragowan fitintunin da ba su kai na dujal ba, to su suka fi cancanta a tsare ka daga gare su. Sannan kuma gashi falalan karanta Alkur'ani ɗin, ga kowane harafi akwai lada 10. Hadisi na huɗu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya karanta ayatul kursiyu bayan kowace sallah ta farilla, babu abin da zai hana shi shiga aljanna sai dai in bai mutu ba. Shi ma yana cikin Sahihul Jami'us Sagir. Wannan hadisi yana magana akan falala karanta ayatul kursiyu bayan sallolinmu guda 5 na farilla. Na biyar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ka zo za ka kwanta a kan shimfiɗarka da daddare, ka karanta ƙul ya ayyuhal kafiruna har zuwa ƙarshenta. Wannan zai tsare ka daga shirka, in ka mutu a wannan dare ba za ka mutu mushriki ba. Shi ma yana cikin Sahihul Jami'u Sagir. Wannan hadisi yana magana akan falalar karanta ƙul ya ayyuhal kafiruna lokacin da mutum zai kwanta bacci, alherin da ke ciki kuma za a tsare shi ga barin shirka a lokacin mutuwarsa. Hadisi na shida, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya alwala ya kyautata alwala, bayan ya ƙara alwala kaf sai ya ce ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirina, futiha lahu thamaniyatu abwabil janna yadkhulu min ayyiha sha'a. Wanda duk ya ƙare alwala sai ya karanta wannan addu'a ya ce ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirina, za a buɗe masa ƙofofin aljanna guda 8, ya zaɓi ƙofar da yake so ya shiga aljanna.
Yana cikin Sahihul Jami'u Sagir. Wannan hadisi ya magana akan falalar kyautata alwala da kuma karanta wannan addu'a bayan an ƙare alwala, kuma ga ladan da za a samu shine za a buɗe wa mutum ƙofa aljanna guda takwas, ya zaɓi ƙofar da yake so ya shiga. Hadisi na bakwai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya yi alwala bayan ya ƙare alwalarsa tsaf, sai ya ce subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Za a rubuta wannan a cikin wata takarda, sannan a sa su tamfi a rufe, ba za a buɗe ba sai ranar alkiyama zai ga alherin da Allah zai masa sakamakon haka. Wannan yana cikin Sahihul Jami'u Sagir. Hadisi na takwas, wani sahabi yake cewa wata rana muna sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai wani mutum daga cikin sahabbai ya ce, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wane ne a cikinku yake faɗan wannan kalma? Sai wannan mutumin ya ce, ni ne ya Rasulallah. Sai ya ce, na yi mamakin wannan kalma da ka faɗa, an buɗe ƙofofin sama gaba ɗaya saboda wannan kalma da ka faɗa. Sai Abdullahi ɗan Umar ya ce, tun daga wannan rana kullum sai na faɗi wannan kalma, ban taɓa tsallake wata rana ko wani lokaci da ba na faɗar wannan kalma ba. Wannan hadisi ya mana magana akan falala waɗannan kalmomi, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Imam Muslim ya ruwaito shi. Na tara ya ce, wata ran mun kasance muna sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da annabi ya ɗago daga ruku'u sai ya ce, sami Allahu liman hamidahu. Sai wani mutum cikin sahabbai ya ce, rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Da aka yi sallama sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya waiwayo ya ce, wane ne ya faɗi wannan? Sai wannan sahabi ya ce, ni ne ya Rasulallah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, na ga mala'ika 30 da ‘yan kai suna ta gaggawar wa zai rubuta wannan da farko ya kai wa Allah. Wannan yana tun a cikin Sahihul Bukhari. Da haka wannan ya nuna mana falalal faɗar in an ɗago daga ruku'u ka ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Na goma, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya yi sallah raka'a 12 ta nafila tsakanin dare da rana, Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. Wannan hadisi ya nuna mana falalar yin raka'a 12 a kullum, Allah zai gina wa mutum gida a gidan aljanna. Wannan yana na a cikin Sahihul Jami'us Sagir. Na 11, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya kiyaye yana yin raka'a 4 ta nafila kafin sallah azahar da kuma raka'a 4 ta nafila bayan sallah azahar, Allah zai haramta masa shiga wuta. Wannan hadisi ya magana akan falalar yin nafila raka'a 4 kafin azahar da yin raka'a 4 bayan azahar. In ka haɗa da azahar ɗin ya zama raka'a 12 kenan, to Allah zai haramta maka shiga wuta. Yana nan a cikin Sahihul Jami'u Sagir. Na 12, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ya ji kan wanda ya sallah raka'a 4 kafin la'asar. Wannan hadisi ya yi magana akan falalar yin raka'a 4 kafin kai sallar la'asar. In ka haɗa da la'asar ɗinka ya zama raka'a 8. Wannan yana nan a cikin Sahihul Jami'u Sagir. Na 13, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda yake karanta ayoyi 10 da daddare ba za a rubuta shi cikin gafalallu ba. Wanda yake karanta ayoyi 100 da daddare za a rubuta shi cikin ƙanitina, wato masu bauta ga Allah. Wanda yake karanta aya 1000 kullum za a rubuta shi daga cikin masu arzikin lahira. Wannan yana na cikin Sahihul Jami'u Sagir. Da haka wannan hadisi falala ne na karatun Alkur'ani, ko da aya 10 ka dinga karantawa ba za ka gama gafalalle ba. In kana karanta aya 100 za ka zama cikin masu ibada. In kana karanta aya 1000 za ka wayi gari cikin masu arziki. Hadisi na 14, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, mutum ya sallar nafila ta inda ba wanda ke ganinsa, ya shiga duhu ya yi sallar nafila, to ladan da Allah zai bashi sai ya ninka masa sau 25 in wani ya gan shi. Wato ka yi sallah a cikin duhu ko a cikin ɗakin da ba mai ganinka, Kuma ka kyautata ta, Allah zai ninka maka lada 25 fiye da ka yi a gaban jama'a suna ganin ka. Da haka wannan hadisi yana nuna mana falalar yin sallah a ɓoye da kuma ladan da za a samu mai yawa akan haka. Yana nan cikin Sahihul Jami'u Sagir. Hadisi na 15, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya sallar duha, wato sallar walaha, sallar hantsi raka'a huɗu, kuma ya raka'a huɗu kafin sallar azahar, Allah zai gina masa katafaren gida a cikin aljanna. Wannan hadisi ya magana akan falalan sallar duha, wato walaha raka'a huɗu, da kuma yin sallah raka'a huɗu kafin azahar, Allah zai gina mutum katafaren gida a gidan aljanna. Yana nan a cikin Sahihul Jami'u Sagir. Na 16, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙiƙa Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga waɗanda suke cika sahun farko, waɗanda ba sa barin wata ƙofa a cikin sahu sai sun cika ta. Duk wanda ya ga wani ɗan kafa a cikin sahu ya je ya cike gurin, Allah zai ɗaukaka darajarsa da ƙimarsa da martabarsa. Yana nan a cikin Alsilsilatu Sahiha ta Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Wannan hadisi ya yi mana magana akan falalar daidaita sahu da cika sahu da kuma zuwa masallaci a sallar jam'i da garaɓasar da za a samu. Na 17, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani bawa da zai yi sujjada ga Allah sujjada ƙwaya ɗaya sai Allah ya rubuta masa lada, ya kuma kankare masa zunubi, ya kuma ɗaukaka masa daraja. Ku yawaita sujjada. Wannan yana na a cikin Sahihul Jami'u Sagir. Wannan hadisi ya magana akan falalar yawaita sujjada ga Allah subhanahu wata'ala da kuma garaɓasar da mutum zai samu idan yana yawaita sallar nafila. Na 18, sannan ya tabbata hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya sallar asuba a cikin jam'i sannan ya zauna yana ta ambaton Allah bai tashi daga inda ya sallar ba har sai da rana ta fito, sannan ya sallah raka'a biyu salatul walha, za a rubuta masa kamar yayi haji cikakkiya, kamar yayi umara cikakkiya, umara cikakkiya, umara cikakkiya, umara cikakkiya, haji cikakke, haji cikakke, haji cikakke. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya maimaita. Duk wanda ya salla asuba kuma ya zauna a inda ya salla asuban ya ta ambaton Allah, ya ta ambaton Allah har rana ta fito yana nan, sannan ya salla raka'a biyu, zai samu wannan garaɓasa. Wannan yana a cikin Sahihul Jami'u Sagir. Hadisi na 19, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya yi sallah 40 a cikin jam'i, wato kwana 8 jam'i bai tsere masa ba, ya yi kwana 8 a jere sallolin nan guda biyar duk da shi ake kabbara harama, to Allah zai rubuta masa kuɓuta daga masifu guda biyu. Na farko, Allah zai rubuta masa kuɓuta daga wuta, ba zai shiga wuta ba. Sannan na biyu, Allah zai rubuta masa kuɓuta daga munafunci, ba zai mutu munafiki ba. Yana na a cikin Sahihul Jami'u Sagir na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Sannan na 20, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sallar da Allah ya fi so mutum ya yi sallar asuba ta ranar Juma'a a cikin jam'i. Wato wannan abin da Allah yake so ne, in mutum ya yi abin da Allah ya fifita, ya yi abin da Allah ya fi so, wanda kuma yake yin abin da Allah ya fi so, Allah zai so shi. Da haka wannan hadisi ya magana akan falalar samun sallar asuba ta ranar Juma'a a cikin jam'i, yana cin Alsilsilatu Sahiha. Na 21, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya ce subhanallahi al'azim wa bihamdihi, subhanallahi al'azim wa bihamdihi, za a dasa masa wata bishiya a gidan aljanna wanda zai dinga tsinkar alherinta. Wannan yana nan a cikin Sahihul Jami'u Sagir na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Wannan yana nuna mana falalar yin wannan kalma ko faɗar wannan kalma ko da so ɗaya ne, subhanallahi al'azim wa bihamdihi. Na 22, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wanda ya faɗi wannan a wani majalisi ko wajen hira ko wajen zama, za a rubuta a ajiye har sai ya samu ladansa a wajen Allah ranar alkiyama. Wanda kuma ya karanta ta a majalisin da ake hira ake yin shirme, in ya karanta wannan zai zame masa kafara bisa kurakuran da ya aikata bayan ya tashi daga wannan guri. Haka wannan hadisi yana nuna mana falalar duk inda mutum ya zauna zai tashi to ya karanta wannan addu'a, in abin alheri ya a gurin ya ƙara masa daraja, in kuskure ya a gurin ya ɗauke masa zunubi. Na 23, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙiƙa faɗar subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar tana girgije wa mutum zunubi kamar yadda bishiya take girgije ganyenta yake zubowa ƙasa. Haka zunubin mutum zai dinga zuba daga jikinsa, kamar yadda in an yi iska ganyen da ya bushe yake farfaɗowa daga kan bishiya, haka shi ma zunubinsa zai dinga karkaɗewa. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar. Da haka mutum maimakon ya zauna hira, ya ta faɗa wannan kalma a mota ne, a babur ne, tafiya kake, a ofis ne, a kasuwa ne, kai ta yin wannan zaka samu wannan lada. Na 24, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan ɗayanku ya gajiya ba zai iya tarawa kansa lada 1000 ba, to yayi subhanallahi sau 100, sai a rubuta masa lada 1000 ko a kankare masa laifuffuka guda 1000. Yana na a cikin Sahihul Jami'u Sagir na Imam Suyuti ta haƙiƙin Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Na 25, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙiƙa Allah ya zaɓi kalmomi guda 4, ma'ana wanda ya nace musu zai gamu da alherin duniya da lahira. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wanda ya ce subhanallah za a rubuta masa lada 20, a kankare masa zunubi 20. Wanda ya ce Allahu akbar za a ba shi lada 20, a kankare masa zunubi 20. Wanda ya ce la ilaha illallah za a ba shi lada 20, a kankare masa zunubi 20. Wanda ya ce alhamdulillahi rabbil alamin ya faɗi haka a zuciyarsa za a rubuta masa lada 30, a kankare masa zunubi guda 30. Da haka wannan falalar waɗannan kalmomi ne kamar da cikin Sahihul Jami'u Sagir. Na 26, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, bana gaya maka wani dashe da za a maka a gidan aljanna ba wanda ya fi haka alheri? Ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, za a dasa maka bishiya a gidan aljanna da kowace kalma ƙwaya ɗaya da ka faɗa ɗin nan. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Yana nan a cikin Sahihul Jami'u Sagir. Na 27, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya rowa da kuɗi bai ba da shi sadaka ba, kuma ya rowa da daddare bai tashi ya yi tsayuwar dare ba, to ya lazimci wannan kalma sai ta tsaya masa a matsayin sadaka, ta tsaya masa a matsayin tsayuwar dare. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Ya ta faɗa wannan sai ya zama a bakacin kuɗin da bai bayar ba, a bakacin daren da bai yi tsayuwar dare ba, ga wanda ba shi da halin kuɗin ko ba shi da halin tsayuwar daren. Na 28, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya shiga kasuwa, da zai shiga kasuwar sai ya ce la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah zai rubuta masa alfa alfa hasana, wato za a rubuta masa lada 1,000,000. Wa maha anhu alfa alfa sayyi'a, za a kankare masa zunubi 1,000,000. Wa rufi'a lahu alfa alfa daraja, za a ɗaukaka masa daraja 1,000,000. Wa buniya lahu baitan fil janna, kuma za a gina masa gida a cikin aljanna. To ina 'yan kasuwa? Wannan kalmar ba kowane ɗan kasuwa ne ya iya ta ba. To kai ɗan kasuwa da kullum a cikin kasuwa ba a rasa 'yan kurakurai da 'yan zunubai da 'yan ƙarerai da 'yan ƙare-ƙare da ɗan rage-rage da 'yan tsada-tsada. To ga wani abu da manzon Allah ya koya mana in za mu shiga kasuwa mu dinga karantawa. La ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wanda ya faɗi wannan in zai shiga kasuwa za a rubuta masa lada 1,000,000, a kankare masa zunubi 1,000,000, a ɗaukaka darajarsa sau 1,000,000, sannan a gina masa gida aljanna. Yana na cikin Sahihul Jami'us Sagir na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Na 29, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, bana gaya maka abin da ya fi yawan ambaton Allahnka da daddare da rana ba? To ka ce, alhamdulillahi adada ma khalaqa, alhamdulillahi mil'a ma khalaqa, alhamdulillahi adada ma fis samawati wa ma fil ardi, alhamdulillahi adada ma ahsa kitabuhu, walhamdulillahi ala ma ahsa kitabuhu, walhamdulillahi adada kulli shay'in, walhamdulillahi mil'a kulli shay'in. Ka ce subhanallahi adada ma khalaqa, subhanallahi mil'a ma khalaqa, subhanallahi adada ma fis samawati wa ma fil ardi, subhanallahi adada ma ahsa kitabu.
Subhanallahi ala ma ahsa kitabu, subhanallahi adada kulli shay'in, subhanallahi mil'a kulli shay'in. Wanda ya faɗi wannan, wato ya fi kowane irin ambatan Allah da za ka yi a faɗin duniyan nan gabaki ɗaya. Yana nan a cikin Sahihul Jami'u Sagir, ingantaccen hadisi wanda Imamu Suyuti ya kawo, sannan kuma Sheikh Albani ya inganta shi. Na 30, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya min salati ƙafa 10 lokacin da ya wayi gari, kuma ya min salati ƙafa 10 lokacin da ya yammatu, ceto na zai riske shi ranar alkiyama. Ceto na zai riske shi ranar alkiyama. Wannan yana nan a cikin Sahihul Jami'u Sagir na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Da haka wannan yana magana akan falalar salati aƙalla ƙafa 20 kullum, 10 da safe 10 da yamma. Na 31, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya ce raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wajabat lahul jannatu. Duk wanda ya ce raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin nabiyan, aljanna ta tabbata a gare shi. Yana na a cikin Sahihul Jami'u Sagir. Na 32, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya yi wa ɗan uwansa kyakkyawar addu'a ba tare da ɗan uwan nasa ya sani ba, ya ce Allah ga ɗan uwana wane yana da buƙatu ka biya masa, ko yana cikin bala'i ka yaye masa, ko yana cikin wata damuwa ka ɗauke masa, ba tare da shi wancan ɗan uwan ma ya san kayi masa addu'a ba, ko baka gaya masa kai masa addu'a ba, mala'ika yana nan kusa da kai zai ce amin walaka bi mithlihi, kai ma Allah ya baka kwatankwacin irin abin da ka roƙawa ɗan uwanka. Yana nan a cikin Sahihul Jami'u Sagir. Na 33, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya kare mutuncin ɗan uwansa baya nan, wannan ya zama haƙƙi akan Allah subhanahu wata'ala ya ‘yantar da shi daga wuta. Za a zagi wani, ko za a ci mutuncin wani, ko za a ɓata wani baya nan, sai ka kare shi kace kai wani ba haka yake ba, ba halinsa ba ne, ba ɗabi'arsa bace, ba mu san shi da wannan hali ba, wannan ba daidai ba ne a dinga zagin mutum ko ana cin mutuncinsa. In nasiha ake so a yi masa, a je mana a tare shi a yi masa gaba da gaba. To wanda ya wannan aikin, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙƙi ne ya tabbata, kana haqqan alallahi an yu'tiqahu minan nari. Wannan ya zama tabbas a wajen Allah zai ‘yantar da shi daga wuta. Yana na a cikin Sahihul Jami'u Sagir. Na 34, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya ɗauke abin da zai cuci mutane daga kan hanya, Allah zai rubuta masa cikakkiyar lada. Wanda kuma Allah ya rubuta masa cikakkiyar lada karɓaɓɓiya, Allah zai shigar da shi aljanna. Wannan falala ne ga masu ɗauke tsinke ne, waya ce, dutse ne, hoge ne, gyaran gada ne, da duk wata hanya da mutane za su wuce lafiya. In ka gyara za ka samu wannan falala da wannan lada. Yana na a cikin Sahihul Jami'u Sagir. Na 35, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya yaye wa wanda yake bi bashi, kana bin mutum bashi yana ta nema zai biya ya kasa, yana ganin ka yana gudu, yana jin tsoron haɗuwa da kai, sai ka sa aka kira shi ka ce wane nawa nake bin ka? Kaza ne, kace na yafe maka duka, ko na yafe maka rabi, ko ka je na yafe maka, Allah ni ma ya yafe min abin da ne. To Allah subhanahu wataala zai shigar da wanda ya haka inuwa al'arshi ranar alkiyama, kamar da cikin Sahihul Jami'u Sagir. Da aka falala ce ta rage wa mutum zafin bashi ko kuma yafe masa gaba ɗaya. Na 36, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya saurara wanda yake cikin kunci, kana bin mutum wani abu, shi kuma yana cikin kunci, kace to na saurara maka har zuwa lokacin da Allah zai hore maka, ba tare da wani lokaci na musamman ba, duk sanda Allah ya hore ma ka kawo mun. Ko ya ce na yafe maka wani shashi, Allah zai shigar da shi inuwa al'arshi ranar alkiyama, ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar. Yana na cikin Sahihul Jami'u Sagir. Na 37, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce wanda ya haɗiye fushi, yana da ikon ya ɗau fansa, an fusata shi, an munana masa, yayi fushi, sai kuma ya haɗiye fushi ya ƙi yin komai. To Allah subhanahu wataala zai kira shi gaban mutane ranar alkiyama har ya ba shi zaɓi, ga hurul ini nan, zaɓi adadin waɗanda kake so in aura maka su. Wannan zai faru ne ranar alkiyama, kamar da cikin Sahihul Jami'u Sagir. Na 38, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man kana sahalan hayyinan layyinan harramahu Allahu ala nari. Duk mutumin da ya zama mai sauƙin hali, mai taushin hali, mai tausasawa, mara rigima da tashin hankali da fitina da jama'a, Allah zai haramta shi shiga wuta ranar alkiyama. Kowa ya san shi ba mai fitina ba ne, ba mai rigima ba ne, ba mai tashin hankali ba ne, ba mai son husuma ko kashe-kashe ko jin rauni ga jama'a ba ne. To Allah zai haramta masa shiga wuta ranar alkiyama. Wannan yana nan a cikin Sahihul Jami'u Sagir. Na 39, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda ya lamunce min ya daina roƙe-roƙe da nacin roƙo da tumasanci da maula, ni kuma zan lamunce masa shiga aljanna. Sahihul Jami'u Sagir. Wannan hadisi falala ne ga waɗanda suke kamewa su daina zubar da mutuncinsu suna tumasanci na bin roƙe-roƙe ofis ofis, gida gida, ɗaki ɗaki, suna roƙe-roƙe mara amfani. Na 40, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya gina masallaci ko da kamar a ce sheƙa ce ta tsuntsu, Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. Wannan falala ne ga masu arziki, a shiga ƙauyuka, a shiga unguwannin da babu masallatai da sababbin guraren da aka gina inda ba a yi masallatan juma'a ba, ka yi ƙoƙari ka je ka gina musu masallaci, za ka samu wannan daraja da wannan falala kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a wani hadisi ingantacce.
Na'am,